Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yar Gudallen Sarki, babi na 5. Jakadiya ta ce, "To yanzu ya za mu yi kenan? Fasa zuwa za mu yi saboda gudun kada mu je a ɓoye sarki ya ji daga baya, ko tura ni za ki yi kawai?" Iyami ta gyara gyalen jikinta tana faɗin, "Zuwa babu fashi Jakadiya, maza zo mu fita, ko fadawa 'yan rakiya dama ba ma buƙata. Abu ɗaya zan yi asirina ya rufu, zan buɗe bakin jakata in ta rabon kuɗi ga duk wanda na san yana da ruwa da tsaki da fada, daga kan shamaki, babban gari da magajin gari da makama da wakili da sarkin ƙofa da dukkan wanda zan gan shi a hanyar mu ta fita. Waziri da Galadima ne kawai zan yi tsoron gamuwarmu saboda su ɗin makusantan sarki ne da ba zan iya tunkararsu da kuɗin cin hancin toshiyar baki ba. Akwai nauyi a tsakaninmu. Maza zo mu tafi da gaggawa mu je mu dawo da wuri." Tana fita kuwa Jakadiya na rufa mata baya tana faɗin, "An gama uwar ɗakina." Bayan kwana 2 amarya Iyami ta karɓi girki cikin takawa da sauƙi. Dama malaria ce kuma ba kowa ya sa bai da lafiyar ba, daga Galadima sai Waziri da suke kare kaina a fada, saboda ba laifi dukkansu suna da halin ƙwarai, sannan ba su yarda a ji bakinsu rashin lafiyar sannan ba su yarda a ji bakinsu rashin lafiyar takawar ba, saboda shi ne baya so a ji. Yana kwance, to ga shi ma da yardar mai duka ya samu lafiyar ma. Amarya Iyami ce a kusa da shi tana masa taɗin yaronta da ya dawo daga ƙasar Germany. Ya gama karatunsa ya dawo cike da nasarori har ma zai kama aiki a yanzu. Haka babban yayansu wanda take bi ke riƙonsa. Takawa ya taya ta da murna yana saka masa albarka. Da yake ya san yaron nata wanda ta haifa ne da tsohon mijinta, shi ɗaya jal ta haifa, tana tsananin son sa. Haka kowa ake nuna masa tsananin soyayya a familin nasu. Shi ya sa ya zama kangararre, babu mai gaya masa ya ji. Amma yana da ƙwaƙwalwa, akwai ilimi sosai, sai dai akwai rashin ji. Shi dai yana sauraron ta tana ta yabon yaron nata Kabir, wanda yake kusan sa'an Yarima ne. Bayan ta gama da yabon Kabir ɗin, sai ta gyara zama ta ce, "Takawa, ina neman wata alfarma." Ya ce, "Tom, ina jin ki, faɗi." Ta ce, "Dama ina so ne yaron nan ya dawo gabana tunda yanzu ya yi hankalin kansa, kaga ko ya dawo ma ba wani dogon zama zai yi ba tunda ya isa aure. Na ga mariƙin nashi tsufa ya zo masa, ga yara da yawa a gabansa. Ni kuma da na haife shi ina da muradin in ga ina da abokin shawara, tunda ban samu a nan ba nake so ya dawo gabana, amma sai ka amince." Murmushi kawai ya yi, kana ya ce, "To ya dawo mana, ai ɗa na kowa ne, shi ma Yarima a satin nan zai dawo hutu. Ya yo waya." Ta saki fara'a tana faɗin, "Allah sarki Yarima, wannan tafiyar ma ya fi daɗewa, Allah dai ya ba shi ikon gama karatun nan duka ya dawo gida kawai." Takawa ya ce, "Amin." A ɗakin Fulani kuwa, ɗiyarta 'yar Gudalle na jikinta tana zuba mata shagwaɓa. "Ni dai Umma na ki sa a kai ni store in yi wa yayana siyayya, kin ga saura kwana 2 ya dawo, wallahi akwai abin da nake so na siya masa na welcoming." Dariya Umma ta yi ta ce, "Ni fa 'yar Gudalle na bana son fitar ki ne kawai.
Kawai ki rubuta ko meye sai a je a siyo miki. Take ta maƙe kafaɗa kamar ta yi kuka ta ce, "A'a, abin fa sirri ne, bana so kowa ya gani sai ranar da zan bashi." Da Umman ta ga ta dage, sai kawai ta barta ta ce to ta amince za ta gaya wa Takawa ya ba da umarni a kai ta kawai. Ta hau murna tana zuba wa Umman tata godiya. Ana gobe Yarima zai dawo, kuma 'yar gudallan sarki na bayan mota a hanyarsu ta zuwa wani sito za a yi shopping. Yarinya da ƙarfin halin tsiya, don ma tana da girman jiki kai ka ce ta zarce 13 ma. 'Yar duma-duma ce fara mai manyan idanu, gata tana tafe, gaba ɗayan jikinta na motsawa tamkar mai yin girgiza. Allah dai ya yi mata halitta ga kyawu kamar Balarabiya, don bakinta ɗan tsut kamar gidan tsutsa, ga leɓenta pink colour, idonta a shanye kamar mai jin bacci, ga gashin gira gazar-gazar a kwance kamar ana taje mata shi kullum. Haka gashin idonta ma lafa-lafa baƙi sitil sun kwanto kan manyan idanun, hancinta dogo har baka, round face ɗinta abar kallo da sha'awa, kai abin dai ba a cewa komai, don komai ya ji a gun 'yar gudallafa. A cikin supermarket dai 'yar gudallan sarki sai zagaye take tana neman abin da ya kawo ta. Wani bafade yana take mata baya, dama da fadawa biyu aka haɗo ta, sai direban wanda a lokacin tana ciki, direban da ɗayan bafadan suna waje a mota suna jiran fitowarta. A wajen wasu frame ta tsaya tana jan ajiyar zuciya da godiya ga Allah tana faɗin, "Yauwa na samu." Ta matsa ga frame ɗin tana dudduba kalar da take nema kuma da rubutun da take son gani. Can ta matsa da saurinta ta ɗauko kala mafi soyuwa a gare ta, wanda tunda ta ji Yaya Yarima ya ce mata yana son sky blue, ita ma ta ɗauki son sky blue ta ɗora a ranta. Sai dai rubutun da ta gani kalaman ba su yi mata ba, don ba kalaman da za a faɗa wa Yaya ba ne, sai dai masoyi. "I love you my husband to be." Shi ne aka rubuta da dara-daran zane na ruwan zaiba suna walwali. Ta runtse ido ta buɗe su tarwai a kan rubutun ta hau girgiza kanta. Tabbas kalmar ba ta yi mata ba ma, bare ita sassauƙar kalma ma take nema ta barka da dawowa da missing ɗan haka. Don haka sai ta ƙara tsayawa gaba kaɗan cikin sauran frames ɗin tana baza idanu tana neman wani rubutun dai a kalar sky blue ɗin. Allah cikin ikonsa sai ta samu wani mai tsananin kyau da rubutu dara-dara shi ma da ruwan zaiba har ya fi wancan ɗaukar hankali. An rubuta, "Missing you my bros, you are my blood." Murmushi ta hau yi a ranta tana faɗin, to ai dama tamkar jinina yake kuma dole ne in nuna kewarsa don in faranta masa rai ai. Amma a can ƙasar zuciyar ta kuwa faɗi take, ke Jidda baki shishshigi da zaƙewa ba kuwa? Kar fa a yi maki fassarar mutumin da ko taɓa ganin juna ba ku yi ba, tab. Murmushi ta sake yi tana shafa kumatunta tana hasko fuskar Yariman yayin da tana tafe a hankali. Ta lula tunani kawai ta ci karo da Wani saurayi take ta yi taga-taga za ta faɗi ya yi saurin taro ta, sai ga ta a jikinsa. Ai tana dawowa hayyacinta ranta ya ɓaci ta yi nufin ta hayayyako masa kuma sai ga wannan bafaden nata da ke bin bayanta ya yi saurin zuwa gun a harzuƙe shi ma ya ɗaga hannu zai kai wa saurayin mari yana faɗin, "Kai ka kula ko in koya maka hankali, 'yar gudallen sarki ke gabanka, gyara kintsi ɗan talakawa." Da sauri 'yar gudallen ta tare hannun bafaden tana faɗin, "Ƙyale shi, kar ka mare shi, na fahimci ba a saninsa haka ta faru ba." Shi dai saurayin tsaye yake yana kallon su dukkansu yana mamaki, tabbas da an yi ƙaramin yaƙi saboda shi kam a matsayinsa na ɗan gwamna bai ga wanda ya isa ya dake shi ya ƙyale shi ba. Allah ya taimaki 'yar gudalle ita ma ba ta kai ga hukunta shi ba, ta ji zuciyarta ta yi sanyi a kansa. Shi murmushi ma ya yi yana kallonsa ya ce, "Baiwar Allah ki yi haƙuri, tsautsayi ne ba da sani na ba, Allah ya huci zuciyarki please." Ya haɗe hannunsa waje guda yana roƙonta. Ai kawai sai ta zuba wa kyakkyawar fuskarsa idanu, maimakon ta yi magana sai ta kalli bafaden ta miƙa masa frame ɗin tana ba shi umarnin ya je ya biya kuɗin kana ya jira ta a mota. Ya karɓa da rawar jiki ya yi gaba, dama ta ɗauki wani turare mai azabar ƙamshi tun a farkon shigowarsu don har shi ta haɗa masa. Bafaden na barin wurin ta dube shi ta ce, "Ba komai, Allah ya kiyaye gaba." Ya ce, "Amin. Ashe ke 'yar sarkinmu ce ko?" Da jin daɗi cikin ranta ta ce, "Eh wallahi." Ya gyaɗa kai ya ce, "Da yake ba a ƙasar nan na yi karatu ba, ban san adadin 'ya'yan sarki ba, haka ban san kamanninsu ba, ke ce ma na ga kin min kama da ƙanwata sosai, kamar 'yar gidanmu yanayinki." Dariya ta yi ta ce masa, "Da gaske? Kai amma na ji daɗi, zan so na ga wannan ƙanwa taka mai kama da ni ɗin." Ya ce, "An gama, taho mu je tana cikin mota, birthday ɗinta za a yi, shi ne na zo siya mata gift, sunanta Umaima, mu je ku gaisa don ba za mu rabu ba mu san mazaunin juna ba." Da murnarta ta bi bayansa suka je har gun rantsatstsiyar motarsu ya nuna mata ƙanwar tasa da take gaban mota tana game a waya. Kyakkyawa ce, yanayin jikinsu iri ɗaya, amma alamu sun nuna za ta yi wulaƙanci, ga ta da izza. Fara-faran suka gaisa da 'yar gudalle, ta miƙo mata hannu suka gaisa kana Samir ya ce, "Ya kamata dai ta zo musu birthday ɗin." 'Yar gudalle ta ce, "To ku bani address." Cikin yauƙi da yanga Umaima ta ce, "Ai kawai idan za ki zo ɗin sai ki karɓi nambar Yaya ki kira a zo da motar gidanmu a kai ki." Umaima ba ta yi tsammanin 'yar gudalle ita ma wata ba ce ba, sai 'yar gudallen ta karkace kai ita ma tana yatsuna fuska ta ce, "No, ba sai an zo ɗauka na ba, saboda takawa ba zai bari na fita ba tare da bafaden rakiya ba. Haka nan kin ga motata can da driver na da kuma fadawan rakiyata can, don haka in kun so in zo za ku iya ba ni kwatancen gurin kuma ku gaya min yaushe ne don Kar in manta. Samir ya ɗauko wani ɗan card ya miƙa mata yana faɗin, "Ga katina, akwai address da namba ta in za ki zo ɗin rana ita yau ne a babban hotel ɗin Tahir." Tana karɓar katin ta yi gaba ba ta yi musu sallama ba. Samir yana kallon shigarta mota suka ja suka tafi. Ya yi ajiyar zuciya, yarinyar ta yi masa a rai. Ita ma Umaima ba ta yi zaton ashe da 'yar sarki take tare ba, sai da ta hango da gasken fadawa ne a cikin motar, kuma alamu sun nuna daga gidan sarautar take. Da misalin ƙarfe 5 na yammacin yau, Yarima ya diro ƙasarsa ta haihuwa Najeriya, wanda aka aika motoci don taho da shi. Haka zalika kafin isowarsa gidan sarki, ko'ina ya ɗauka aka yi ta murnar zuwansa, ana ta bushe-bushe da kaɗe-kaɗe tamkar ana wani bidirin nan duk murna ce ta dawowar yaron sarki da yake ƙwalli ɗaya jal a duniyar. Wannan kamar sabo ya zama in dai ya dawo hutu sai an yi masa hakan na nuna an yi murnar zuwansa, kai ko sarki ne ya yi tafiya ya dawo sai an yi hakan. Yarima ya daɗe a sashin mahaifinsa suna ganawa, ana ta hirar yaushe gamo, kana ya dawo gun ummansa ya zauna suka sha hira, yana ta baza idanu ya ji ta inda ƙanwarsa za ta ɓillo. Duk sallamar da ya ji an zo masa sannu da zuwa, zai yi saurin matsowa ne ya waigo ko zai ga ita ce ta shigo, sai dai kuma ya ga saɓanin hakan. Ƙarshe sai da ya furta wa ummansa ya tambaye ta, "Ina 'yar gudalle ne?" Kafin Umma ta yi magana sai ga 'yar halak ta shigo cikin shiga ta alfarma, kanta ya sha manyan kitso, ta zubo da jelunan kitson kan kafaɗarta, ga wasu manyan ɗankunnaye da ta saka da suka yi mata azababben kyau. Kayan da ta saka material ne mai kama da na saƙi, golden kala da fari, rigar doguwa ce sosai ta rufe mata diga-digai, tana tafe tana ɗaga rigar fuskarta da fara'a, tana shiga a guje ta rufu a kansa ta rungume shi tana faɗin, "Sannu da zuwa yayana, ya hanya?" Ya janye ta a jikinsa jin wani abu da ya soke shi a ƙahon zuciya, ga kuma wani yanayi da ya shiga a take. Ya zaunar da ita kusa da shi yana kallon fuskarta. Hamdala ya saki a ransa bai san dalilin ba, sai ya hau murmushi yana faɗin, "Ƙanwata, you are so beautiful, kyakkyawar nan ta yi kyau, kwalliyar nan ta yi kyau, ya kike? Na dawo lafiya, fatan kin ajiye min abin da kike ta cewa za ki ajiye min a matsayin tarbar tawa, shi kaɗai nake son gani yanzu." Ta yi murmushi har da rufe fuska da tafin hannayenta. Ita ko Umma tata sai dariya take musu kawai. Ya ce mata, "Oya buɗe ido ki daina jin kunyar yayanki, maza ki je ki ɗauko min saƙona. A gaban ummanmu za a bani ko ta taya ni murna da kyautar ƙanwata 'yar gudallen sarki." Ai a guje ta miƙe ta yi ɗakinta don ta je ta ɗauko abin da ta siya masa ɗin, amma fa gabanta ta ji yana ta wani irin faɗuwa. To mai karatu? A nan za mu tsaya muma, don na ji kina karatu ke ma. To a nan za mu kwana, sai ku biyo mu a shiri na gaba.